الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna wa Allah godiya da muka samu kanmu a wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, wacce ta yi daidai da ranar 17 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan 5, 2020 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, wanda wannan shine zai zama darasinmu na 152. Muna cikin aya ta 222, faɗin Allah ta'ala: wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله.
Na'am.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ta'ala ya ce: wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. A gabar da muka tsaya a darasin da ya gabata shine faɗin Allah ta'ala: wala taqrabuhunna hatta yatahurn. Domin ayar mun faro karatunta a jiya tun daga inda Allah ta'ala yake cewa: wa yas'alunaka anil mahidi, kuma suna tambayar ka dangance da hukuncin jinin al'ada. Ƙul, ka ba su ansa ka ce: huwa azan, shi wannan jinin cuta ne, ƙazanta ne. Fa'tazilun nisa'a fil mahidi, da aka ku ƙaurace wa mata, ma'ana ku ƙaurace wa saduwa da mata a yayin da suke cikin wato jinin al'ada. Allah ya ce: wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, ma'ana kada ku sadu da su, hatta yatuhurna, har sai idan sun tsarkaka. To wannan gabar ita ce muka tsaya daga kanta, faɗin Allah ta'ala hatta yatuhurna. Muka ce yatuhurna din a nan ƙira'ar da malam ya karanta bi sukuni ta wa takhfifil ha, ta'un din aka ɗaure ta, ha'un din kuma aka yi mata damma, ay hatta yatuhurna min al-haid bin qita'ihi, har sai idan sun tsarkaka daga haila ta hanyar yankewar jinin. Kenan at-tuhur shine inqita, wato inqita'ud dam, shine yankewar jinin, shine abin da ake nufi da at-tuhur idan an karanta da qira'ar yatuhurna. To amma bayan wannan akwai wata qira'a, qira'ar Hamza da Kisa'i, wanda sun karanta bi tashdidi ta'i wal ha, tare da yi wa ta'un din shadda da ha'un din, hatta yatahharna, ai fala taqrabuhunna hatta yatahharna, har sai idan sun yi wanka. Yatahharna ma'ana yatatahharna min al-mahid bil iktisal, har sai idan sun tsarkaka daga jinin al'ada ta hanyar yin wanka. Sai zama kamar faɗin Allah ta'ala: wa in kuntum junuban fattaharu, idan kun kasance cikin halin janaba, fattaharu ay faktasilu, sai ku yi wanka. Kenan in an karanta da tashdidi hatta yattaharna, hatta yattaharna, sai zama ma'anansa har sai idan sun yi wanka. To wannan ma'anarsa a wajen jumhurin malamai, ma'anansa kada ku sadu da matanku idan suna jinin al'ada hatta yaghtasilna, Har sai idan sun yi wanka. Sun ɗauki kirawoyin guda biyu, suka ce duka kirawoyin guda biyu ma'anansu ɗaya ne. Wannan a wajen jumhur, da kira'ar hatta ya tuhurna da kira'ar hatta ya taharna, suka ce duka ma'anansu ɗaya ne. Abinda suke nufi har sai idan sun yi tsarki, ma'ana har sai idan sun yi wanka bayan yankewar jinin al'ada. Suka ce domin Allah ta'ala ya alakanta saduwar da tsarki, ya ce fa'iza ta taharna fa'atuhunna zuwa wato min haisu amarakum Allah a jumla ta gaba. To tunda an ce fa'iza ta taharna fa'atuhunna min haisu amarakum Allah, nan sai kasance at-tuhuru shine huwa al-ightisal. Abinda ake nufi da at-tuhur a nan shine su yi wanka, kar a sadu da su sai sun yi wanka. To da wannan sai suka ce mace idan jinin al'adan ta ya yanke, to baya halatta ga mijinta ya kusance ta har sai idan ta yi wankan haida, har sai idan ta yi wanka. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai, malaman mazhabobin nan guda uku nan duka in banda Abu Hanifa, duka sun tafi akan cewa idan mace jinin al'ada ta yanke, to baya halatta a sadu da ita har sai idan ta yi mai, har sai idan ta yi wanka. Shi ne abin da wannan kalma take nufi. Amma malaman mazhabar Abu Hanifa, al-Ahnaf, 'yan mazhabar Hanafiya, su abin da suke gani hatta ya tuhurna ai hatta yanqati ad-damu, har sai idan jini ya yanke. Wannan shi kamar yadda muka fassara, har sai idan jini ya yanke sannan za a sadu da su. Suka ce domin sababin cutar shine jinin. Sababin cutar da aka ce qul huwa azan, me cutar? Jinin. Yawwa, suka ce fanqita'uhu tuhurun minhu. Daka idan jinin ya yanke, kaga ta tsarkaka daga gare shi kenan, cutar ta kau, daka kana iya saduwa da ita. To akan wannan sai suka gina cewa ya halatta ga miji ya sadu da matarsa idan jinin al'adanta ya yanke kafin ta yi wanka. In dai har jini ya yanke kafin ta yi wanka, ya halatta ya sadu da ita. Amma idan jini ya yanke a kwanakinsa na ƙarshe, wato a kwanakinsa na ƙarshe, suka ce matan qata'a a damuha li aqsa muddatil haidi, idan har ya yanke a ƙarshen kwanakin haila. Kuma ƙarshen kwanakin haila a wajen su ajiya muka ce shine mai kwana 10. A wajen masabar Abu Hanifa aqallul haidi, aqallu muddatil haidi shine kwana 3, aksaruha shine kuma mai, ko aksaruhu shine kwana 10. Da haka idan mace ta yi kwana 10 sai jinin al'ada ta yanke bayan kwana 10, to ko ba ta yi wanka ba, suka ce mijinta yana iya saduwa da ita. Sai suka yi riko da wannan kira'a hatta ya tuhurna bitakfif, ma'ananta har sai idan jinin ya yanke. Suka ce amma idan jinin mace ya yanke kafin kwana 10, suka ce to baya halatta mijinta ya kusance ta har sai idan ya tabbatar da cewa jinin ya kau ta hanyar wani aiki da za ta aikata a aikace, wanda shine wanka. Kun gane fikihun su? Idan jinin ya yanke kafin kwana 10, to a nan ba zai sadu da ita ba sai ta yi wanka, shi zai tabbatar da cewa jinin ya yanke. Amma idan jinin ya yanke bayan cikar kwana 10, to ko ba ta yi wanka ba zai iya saduwa da ita, ko ba ta yi wanka ba. Amma in dai ba ta kai kwana 10 ba, to yanzu ba zai sadu da ita ba sai in ya tabbatar da jinin ya kau ta hanyar wani aiki da za ta aikata ita, aikin kuma shine ta yi wanka. To idan ta yi wanka, wannan ya tabbata jinin ya yanke, to a lokacin yake halatta ya sadu da ita. Suka ce domin kira'ar ya taharna bitashdid a wajensu ma'ananta yaktasilna, ma'ananta yaktasilna. Daga sai suka kasa kira'an gida biyu. Kira'an farko ya tuhurna, yankewar jini, ya taharna, ya taharna bitashdid, ya taharna shine mai wanka. Da haka sai ta yi wanka in bata kai kwana 10 ba, amma in ta kai kwana 10 ba sai ta yi wanka ba. Wannan mazhabar Hanafiya kenan. Wasu daga cikin fuqaha'u suna ganin cewa idan mace hailanta ya yanke, ko arwalla ta yi ana iya saduwa da ita, ko arwalla ta yi, idan arwalla tana amsa ma'anar at-tuhur, tana amsa ma'anar at-tuhur. Shi yasa Zahiriya suka ce in wannan ne ai ko tsarki ta yi ma ya halatta a sadu da ita. Da haka a mazhabar Zahiriya ana cewa tsarki ɗahara, ko cewa ne yayi ɗahara. Suka ce dan haka ko tsarki ta yi idan har ta gama haila, in dai har ta yi tsarki ya wadatar, to ana iya saduwa da ita. To amma dai magana mafi inganci shine maganar jumhur, ba za a sadu da ita ba har sai idan ta yi wanka. Kowanne daga cikin wayannan maganganun, kowanne yana da dalilansa a cikin littattafansa na fiqihu. Ga duka wanda ya je karanta zai ga hujjojin da suka kafa. Kowanne abin da zai faɗa yana da hujja. Wannan kenan. Menene alamar yankewar jinin haila?
Jinin haila wato yakan yanke wa mace ta hanyar alamomi guda biyu. Alama ta farko shine ta daina ganin jinin, sannan wasu fararen ruwa su zubo mata, abinda ake kira alqassatul bayda, wani farin ruwa. Idan mace ta ga ya zubo, to wannan ruwan alama ce ta cewa jinin haila ya kare, alama ce ta tsarki. Alama ta biyu shine ga wadda ba ta ganin wannan farin ruwan, akwai matan da ba sa ganin sa, ba sa ganin alqasatul bayda, sai su yi amfani da abin da suke kira aljufuf, shi da ta yi amfani da kaɗa, faran kaɗa, ta shigar da ita wurin da jinin yake zubowa. Idan ta huddo ta, ta ga ba wani alamun jini ko jaje-jaje a jikin kaɗar, yanda ta sa ta haka ta huddo ta, to wannan alamar cewa gurin ba komai, jinin ya tafi. To a wannan lokacin ya halatta ta yi wanka. Wannan su ne alamomin tsarki guda biyu. A duk lokacin da mace ta ga wannan alamun, to ta tsarkaka, sai ta yi wanka. Idan lokacin da mace ta ga jinin al'ada, to ta wa'annan alamomin take ganewa. In ta ga fararen ruwan sun zubo, alama ta farko. Ta biyun kuma ta hanyar gwaji bayan kwanakinta, in tana da kwanaki sanannu, kwanakin sun zo, sai ta riƙa yi tana gwadawa. Ko in ta ga jinin ya yanke, ya daɗe bai zo ba, sai ta je ta gwada. In ta je ta gwada ta ga babu alamarsa kwata-kwata, to alamar ya yanke kenan, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Wannan shine abin da malamai suka faɗa a taƙaice. Sauran bayanai sai an koma littattafan fiqihu, a can za a samu cikakkun bayanai. Allah ta'ala ya ce wala taqrabuhunna hatta yatuhurn, kada ku kusance su har sai idan sun yi tsarki, ma'ana har sai idan sun yi wanka. Yace fa iza tatahharna, idan suka yi tsarki, ma'ana suka yi wanka. Jumhurin malamai sun tafi akan wannan at-tuhuru na biyu din shi ma yana nufin wato wanka. Idan suka yi wanka to shikenan, suka ce sai a sadu da su. Suka ce domin Alkur'ani wani sashin sai yana fassara wani sashi, sai zama ma'anansa anan kamar wa in kuntum junuban fattaharu, mana fa iza tatahharna, idan har suka yi wanka, to fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Ibn Taymiyya shi ma yayi fassara irin ta mazhabar Hanafiya, yana ganin cewa wato fala taqrabu wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, hatta yatuhurna anan yankewar jini, fa iza tatahharna shi kuma menene? Wanka kenan, yankewar jini hatta yatuhurna. Fa iza tatahharna, idan suka yi wanka, to fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Zaka yatuhurna ta farko yankewar jinin, sannan fa iza tatahharna to nan yana nufin me? Idan suka yi wanka. Haka ya kasa gida biyu, wanda su kuma jamhur duka suka ce duka biyun yana nufin wanka, na farkon yana nufin wanka, na biyun ma yana nufin wanka. Da haka sai na biyun ya zama ta'kidi ne ga na farko. Da haka sai zama wannan fa iza tatahharna kamar ana akkada wancan at-tuhur din ne na farko. Idan aka tabbatar sun tsarkaka ta hanyar wanka, to fa'tuhunna min haythu amarakumullah, to sai ku zo musu ta inda Allah ya umurce ku. Sai zama wannan fa'un ɗin nan rabita ce li jawabi sharti, wato fa'un din rabita ce da ce fa'atuhunna min haythu amarakumullah, wanda shine fa iza tatahharna shine sharadin. Abinda ake nufi da al-ityan anan fa'atuhunna shine saduwa da su. To amma Ubangiji sai aka yi kinaya, wannan kuma shine ladabi da Alkur'ani yake karantar da al'ummar musulmi wajen abubuwan da ya shafi mu'amala ta saduwar aure da alakar miji da mata, da duk ana son mutum ya riƙa amfani da alfaz na sakaye wanda mai hankali ne yake gane abin da ake nufi. Ba mutum sai ya fito balo-balo yana kiran al'aura da sunanta na yanka, yana faɗar ita alakar ta saduwar da sunanta balo-balo, shi gani yake in ba ya haka kamar ba za a gane ba. To wannan kuskure ne. Wani haddaɗin haka yake, wani ma cikin watan azumi zaka ga ya zo yana kiran al'aura, yana kiran salon kwanciya, ki kaza, ki kaza, a yi kaza a cikin watan Ramadan. Wasu duka zaka ga ba sa kaucewa, wanda kuma musulunci yana son ya koyar da mu wato alkuniya, a duka yin kinaya, ana sakaye, ana faɗar wato abubuwa haka da wani zaurance-zaurance ta yadda su masu hankali suna ganewa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa idza tatahharna fa'tuhunna, ya ce sai ku zo musu. Wani irin zuwa? Ma'ana ku kusance su, idan suka yi tsarki sai ku sadu da su, min haisu amarakumullah. Wasu malamai suka ce wato min ɗin nan da aka ce fa'atuhunna min haisu amarakumullah, min ɗin nan bi ma'ana fi ce, ma'ananta fi, ai fa'atuhunna fil makani alladhi amarakumullah, ku zo musu ta gurin nan da Allah ya umarce ku. Fa'atuhunna fil makani alladhi amarakumullah bi ityanihi wa huwa al-farju, ku zo musu ta gurin nan da Allah ya umarce ku, ku zo ta wurin, wato ku sadu da su ta gaban su kenan. Wannan shine abin da ake nufi, domin huruful ma'ani sashin su yana wakiltar sashi. Huruful ma'ani yanubu ba'daha ba'da.
Sashin su yana wakiltan sashi. Sai kaga fi fa'un ta zo tana fi, ta zo tana wakiltar ala, ko min ta zo tana wakiltar fi, haka suna wakiltar junansu. Kamar da Allah ta'ala ya ce aruni madha khalaqu min al-ardi, ku nuna min abin da suka halatta, min ay fil ardi, aruni madha khalaqu fil ardi, amma sai aka ce min al ardi, ma'ana ku nuna min abin da suka halatta a cikin ƙasa, sai aka ce min al ardi, min a nan bi ma'ana fi. Haka da Allah ta'ala ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati, kaga min yawmil juma'a, idan aka yi kiran sallah fi yawmil juma'ati, nan min ana bi ma'ana fi, idza nudiya lis salati min yawmi ay fi yawmil juma'a. Haka wa'annan harufa suna wakiltan junansu. Haka sai wasu malamai suka ce min a nan ma'anan tafi, fa'atuhunna fil makani alladhi amarakum Allahu bi itiyanihi, ku zo musu ta gurin nan da Allah ya umarce ku, ku zo musu ta gurin. Wasu kuma suka ce a'a, min ɗin nan lil ibtida ce, min din lil ibtida'i ce, daka tana nan a babinta lil ibtida, daka sai zama ma'ananta fa'atuhunna min hazihi tariq min haisu amarakum Allah, ku zo musu ta hanyar nan da Allah ya umarce ku. Kenan ku zo musu ta hanyar nan da Allah ya umarce ku, wanda shine saduwa da su ta gaban su. Allah ta'ala ya faɗa a aya ta gaba da za mu zo mu karanta a aya ta gaba, nisa'ukum harsul lakum. Kaga nan da Allah ya ce matanku gonakinku ne, sai zamo shi alharsu huwa mawdi'uz zar, wato gona shine gurin da mutum yake shuka abin da zai shuka. Mawdu'uz zar'u kuma shine alqubul, gurin da ake shuka wato 'ya'ya kuma shine ta gaban mace. To sai kasance ma'ana faɗin Allah ta'ala fa'atuhunna min haisu amarakum Allah ay min qublihinna, ku zo musu ta gaban su ba ta baya ba. Umarni a nan da Allah ya ce fa'atuhunna, abin da ake nufi da shi al-ibaha, ibahatul mubashara, ma'ana ku zo musu zuwa na halacci ba wai na wajibci ba. Domin akwai malaman da suka ce wannan umarni ne aka baka, idan mace ta kare haila to wajibi ne, wajibi ne ka sadu da ita. Allah ya ce fa'tuhunna, suka ɗauke shi bisa al'amru yaqtadi al-wujub. To amma a nan malamai suka rinja da cewa al'amru a nan lil ibaha ne, umarni ne na halacci ba wai na wajibci ba. Domin yana daga cikin abin da yake tabbatacce a wajen malamai, idan umarni ya biyo bayan hani to yakan zamo lil ibaha. Idan aka hana abu daga baya kuma aka zo aka yi umarni, sai umarni ya biyo bayan hani, to wannan umarnin yakan zamo lil ibaha, musamman ma idan gurin halacci ne ba wurin wajibci ba. Musamman idan ana magana ne akan abin da yake dama halal ne ba wai wajibi ba. Domin al-itiyanu mabniyun ala raghabati wat taqa, saduwa da mace ya ginu ne akan kwaɗayin wato sha'awa da kuma ikon yi. Kun gane? Sha'awa da kuma taqa, taqa ya zama kana da iko, kana da kuzarin da zaka iya yi. Wani ta'iwa ta ƙara haila amma bai da sha'awa, bai da sha'awa kuma ita ma ba ta da sha'awa, kaga ba dole ba ne sai an sadu. Wani kuma ta iya yiwa a'a ba maganan sha'awa bace, maganan lafiya ne, wataƙila bai da lafiya ko kuma ya haɗu da wata larura ko wani abu irin wannan, babu taƙa. Shi kuma sai in akwai waɗannan abubuwan ne, ga sha'awa ga taƙa ake yi. To kaga ba za a tilasta ka ba a ce sai ka yi, da 'ya'yan tilasta ka ta iya baka da sha'awa ita ma ba ta da, ko kuma ta iya yiwa baka da damar yi, baka da ikon yi. To kaga ba za a tilasta ka ba akan abu irin wannan. Wannan sai ya kama da faɗin Allah ta'ala fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Idan kuka kare, idan sallah ta kare, sallar juma'a, fantashiru. Ai can baya an hana me? An hana ciniki, wazarul bai, an hana ayi ciniki. Sai ce to idan aka kare sallah fantashiru, kaga umarni ya biyo bayan hani. To kaga fantashiru ai ba dole ba ne in an kare juma'a ce dole sai ka koma izin, ba dole ba ne. Ko kuma ka ce dole sai ka koma gona, ne yake shi izin in akwai sauran awanni dole ka koma. In akwai dole ka koma in kai dan post ne ko dai. To in gona ne kaga gonar ka ce, in ka ga dama ka koma, in ka ga dama ba za ka koma ba. Za a ce dole sai ka koma gona ko sai ka koma shago bayan juma'a ko wani abu irin wannan ba. To kaga a nan da aka ce fantashiru fil ardi, umurni ne na halacci, al'amru lil ibaha, dan kar wani ya ce ranar juma'a ba zai je aiki ba ko bayan an sauko juma'a ba za a koma aiki ba. Haka faɗin Allah ta'ala wa iza halaltum fastadu, idan kuka warware ihrami ku je ku yi farauta. Bayan an hana musu farauta a baya in suna cikin ihrami, sai ce to idan suka warware ihramin su yi farauta. To kaga nan fastadu ba za ka ce kuma dole in ka warware ihrami sai ka je duk inda farauta take ka kamo ta, tunda Allah ya ba da umarni. Wannan umarni ne na halacci.
To shi ma ana haka ne, fa'atuhunna min haisu amarakum Allah, ma'ana an halatta, yanzu hanin ya kau, yanzu an baka dama an kana da buƙata sai ka je ka kusance ta. Sannan a cikin wannan muna fahimtar cewa baya halatta ga mutum ya ƙetare iyakar Allah, la zamanan wala makanan, fima abahahu Allah min itiyani ahlihi. Baya halatta mutum ya ƙetare iyakar da Allah ya masa, sawa'un iyaka ce ta lokaci ko iyaka ta guri, a cikin abin da Allah ya halatta masa game da saduwa da iyalinsa. An halatta maka, an haramta maka saduwa da matarka a wani lokaci, kuma an hana maka saduwa da ita a wani guri, to baya halatta ka tsallake wannan gurin. Lokacin shine lokacin da take mai, lokacin da take haila haramun ne. Guri kuma an hana mutum ya sadu da ita ta bayanta, ta duburanta, an hana mutum ya sadu da ita ta nan, haramun ne. Nan gurin an hana, nan kuma lokacin an hana, to baya halatta mutum ya keta wannan hani da Allah subhanahu wataala yi. Allah ta'ala ya ce fa'atuhunna min haisu amarakum Allah, haka Allah ya ce, ta inda Allah ya umarce ku, ma'ana a lokacin da aka halatta muku bayan ta yi wanka, kuma ta gurin da aka halatta muku shine gabanta. Sannan kuma ana nuna halaccin wato saduwa da mace ta gabanta, amma mutum ya dawo ta baya. Wannan ya nuna cewa ya halatta. Ayar ta nuna tunda an ce fa'atuhunna min haisu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. To a nan Allah bai iyakance maka ta inda zaka shigo ba, ba a ce ta gaba ko ta baya ko ta sama ko ta ƙasa. Wannan zaɓi ya rage naka. Zaɓi ya rage naka. Kai ka ga dama ta baya zaka dawo ko ta gaba, ko kai ne ƙasa ko ita ce ƙasa ko kai ne sama, duk yanda kuka shirya to ya halatta. Duk yanda kuka shirya ya halatta. Sannan ana nuna maka cewa in dai ta gabanta ne, shine ake magana, in dai ta gabanta ne ta ko ina ka zo ya halatta. Sannan ana nuna maka cewa baya halatta saduwa da mace ta duburanta, wannan haramun ne. Da Allah ya ce fa'atuhunna min haisu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. Domin Allah ta'ala ya ce qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi a can baya. To sananne ne wato a in har an hana ka saduwa da mace a lokacin da take haila saboda jinin haila kazanta ne, to min babu aula a hana ka saduwa da mace ta duburanta, domin a nan akwai wata kazantar da tafi jinin haila kazanta. Kun gane wannan? To ta duburan akwai kazantar da tafi jinin haila, dan kazantar jinin haila lokaci ne gare ta, takan zo ne ta yi kwana 4, kwana 5, kwana 6 zuwa 7 ta tafi, ba za a sake jin ɗuriyanta ba sai kuma lokacin ta ya dawo. An gane ko? Amma kazantar da take cikin bayan ɗan adam ita dindindin tana nan a koyaushe, ba nan da za a ce babu kazanta a gurin. To in an hana maka ka sadu ta inda kazanta take zuwa ta koma ta inda take zuwa a yayin zuwan kazantar, to min babu aula a hana mutum saduwa da mace ta bayanta, domin guri ne wanda yake da kazanta, wanda kuma kazantar tafi jinin al'ada zama kazanta. An gane kuma? Domin kazanta ta bayan gida ta fi tsanani akan kazantar jinin al'ada, wato jinin haila ta fi tsanani. To da wannan sai ka fahimci cewa ashe haramun ne saduwa da mace ta duburanta. Malamai sun yi ijma'i akan wannan. Malaman nan na masabobi guda huɗu duka sun yi ijma'i. Ba a samu wani mutum daga salaf, daga magabata, da ya halatta saduwa da mace ta dubura ba, ba a samu ba. Wani abu da aka rawaito wanda zahirinsa yake nuna halacci, to abin da ake nufi da shi, ka zo mata ta bayanta amma ta cikin farjinta. Ko gane wannan? Ta baya, wannan shine wasu suka faɗa. To sai wasu suka yi masa mummunar fahimta. Dama akwai wanda su suna nan suna jiran shubha duk yadda take su makale mata. To an samu wata ruwaya ta dan Umar wadda ta kila a aya ta gaba za mu ambace ta, asbabun nuzul. Wata ruwaya ta dan Umar da yake cewa wani mutum ya sadu da matarsa an fi dubriha, an gane, sai ya sadu da matar ta duburanta, sai ya ji damuwa, sai aya Allah ya ce, sai aya ta sauka wadda Allah ta'ala yake cewa nisa'ukum harsul lakum, wadda ita ce aya ta gaba. To shi abin da Abdullahi dan Umar yake nufi a nan, ya sadu da ita ta baya, ya komo ta bayanta, amma kuma sai ya sadu da ita ta inda Allah ya ce a sadu da ita. To shi da ya ambaci daga bayanta sai aka yi tsammanin me bayanta ina. Kaga in misali aka ce maka wani ya sadu da mace ta baya, kaga ai zaka iya, zai iya ihtimali, zai zuwa ta baya ina, ma'ana ya sadu da ita ta bayanta amma ta gabanta, an gane ko, a cikin gabanta, kuma ta iya ya sadu da ita ta bayanta a duburanta, zai iya wannan ihtimalin. To sai wasu suka ɗauka shi a wancan ihtimal kin. To amma Nafi' da ya ruwaito hadisin ya yi musu martani akan wannan, wanda in mun zo asbabun nuzul na aya ta gaba za mu ji ƙarin bayani akan wannan. A taƙaice dai, Haramun ne saduwa da mace ta dubura, saboda wannan ayar da kuma aya ta gaba da za mu karanta insha Allah. Allah ta'ala ya ce fa iza tatahharna fa'tuhunna min haisu amarakum Allah. Idan suka tsarkaka suka yi wanka, to ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Lalle Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu tsarkaka. Wannan ta'alil ne lima sabaqa min al-amr, wato ana nuna maka ta'alil illa ne na abin da ya gabata na umarnin da aka bayar. A baya an bayar da umarni shine ƙaurace wa mata a yayin haila. An baka umarnin ka ƙaurace musu, sannan an baka umarnin ka sadu da su a yayin da suka ƙare haila bayan sun yi wanka. To sai ake so a nuna maka illar da ta sa aka zartar da wannan hukuncin. Me dalilin da yasa aka ce ka ƙaurace wa mace, saduwa da mace in tana haila, kuma in ta tsarkaka aka ce ka dawo ka ci gaba da saduwa da ita? Domin Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu yawan tsarkakuwa. Wannan dalilin shi ya janyo wancan hukuncin. Sai zama wannan wata ta'alil ne lima sabaqa. Allah ta'ala ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu yawan tsarkakuwa. Almuhabba ma'rufa ce, ita so abu ne wanda yake sananne. Kalmar at-tawwabin siga ce ta mubalaga tafidul kasra, tana fa'idantar da yawa da yawaitar abu. At-tawwabun su ne kasiru tauba, masu mutanen da suke yawaita tuba, ya zama kullun su suna cikin tuba. Annabi ya ce yana tuba a kowane yini so nawa? So 70, a wata ruwaya so 100. To shine kasaratu tauba, yawaita tuba. Tauba shine arruju'u min ma'asiyatillahi ila ta'atihi. Mutum ya dawo daga saban Allah zuwa da'a, ya daida sabo, ya dawo zuwa ga yi wa Allah da'a. Wannan shi ake cewa at-tauba. Da Allah ya ce al-mutatahhirin, kalmar al-mutatahhirin da ya ce wa yuhibbul mutatahhirin, al-mutatahhirin su ne alladhina yatatahharuna min al-ahdath wal akhbas, su ne wanda suke tsarkakuwa, suke tsarkake kansu daga hubusi, daga hadasi da kuma hubusi, wanda suke tsarkakuwa daga hadasi da kuma hubusi. Hadasi iri biyu ne, akwai al-akbar, akwai al-asghar. Hadasul akbar shine ya ƙunshi janaba, ya ƙunshi haida, ya ƙunshi nifas. Sannan akwai hadasul asghar wanda shine arwala take daukewa, wanda shi kuma shine hadasul asghar. To suna tsarkakuwa daga waɗannan abubuwa. Sannan akwai wato at-taharatu min al-akhbas. Al-khubus shine kazantar da za ta tabo ka daga waje, shi da wani fitsari ya fantsamo a jikinka, ko jinin haila ya taba zananki, ko ban haya ya taba rigarka, ko wani abu, to zaka wanke. To shi kuma ya kasu gida uku: akwai tsarkin jiki, akwai na tufafi, akwai na gurin ibada. Haka in ya taba jikinka ka wanke, in ya taba tufafinka ka wanke, in kuma ya taba wurin da zaka yi ibada shi ma ka kawar da shi. To wannan shine taharatul khubus. To Allah yana son masu tsarkakuwa irin wannan tsarkin. Sannan kuma zai iya kunsar tahara ma'anawiyya, tsarki na zuciya. Allah yana son masu tsarkake zuciya, duka yana iya ɗaukar wannan. Idan muka duba sai muga Allah ya haɗa tsakanin at-tauba wa tahara, an haɗa tsakanin wa'annan abubuwa guda biyu. Jama'a baina zalika wa baina at-tauba, ya haɗa tsakanin tsarki da tuba. Me yasa suka ce? Domin at-taubatu tathhirul batin ne, wato tauba tsarkake baɗininka ne, tuba tsarkake baɗininka ne, zunubinka, zunubin da ya mamaye mutum, ya mamaye zuciyar mutum, tuba take kankare shi. Shi kuma at-tuhuru tathiru zahir ne, shi kuma tsarki shi kuma yana tsarkake maka zahirinka. Idan mutum ya tsarkake hadasi babba ko ƙarami, ko ya kawar da hubusi daga jikinsa, kaga wannan tahara ce ta zahiri. Sannan akwai tahara ta baɗini. To tahara ta baɗini ita ce tuba take ishara zuwa gare ta. Tahara ta zahiri kuma ita ce wannan kalmar wa yuhibbul mutatahhirin take ishara zuwa gare ta. A nan za mu fahimci tabbatarwa Allah so, cewa Allah yana so, ba kamar yadda wasu suke cewa Allah baya so ba. Akwai masu cewa ma wasu tsananta su ce Allah baya so kuma ba a san sa. Akwai masu tsanantawa. Amma wannan ayar ta tabbatar da cewa Allah yana me? Yana so. Yace inna Allah yuhibbu tawwabin. To almuhabba sifa ce haƙiƙiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ce haƙiƙiya, ba wai sifa bace ta majazi ko wani abu irin wannan, sifa ce haƙiƙiya alal wajhi la'iq bihi, amma ta fuskan da ta dace da Ubangiji, ba irin taka soyayyar ba da kake. Shi tashi soyayyar yaya take, wannan ta shi ya bar wa kansa sani, sannan kuma soyayya ce irin wadda ta dace da matsayinsa. Wannan kenan. To haka dukkanin abin da Allah ya sifata kansa da shi, irin na soyayya, irin yarda, ya ce Allah ya yarda da su radiyallahu anhu, irin karaha, irin alghadabu, irin as-sakhatu, hushi, Duk wa'annan irin sifofin da Allah yake sifata kansu da su, yake sifata kansa da su, dukkanin su sabita ce lillahi alwajhi alhaqiqa min ghairi takyifin wala tamsil. Sifofin sun tabbata ga Allah ta fuskan su ta haƙiƙa, min ghairi takyif, amma ba tare da kwatantawa ba da irin sifar halitta. Ba za ka ce hushi irin na halitta ba, ko so irin na halitta ba, ko wani irin nashi wanda ya dace da matsayinsa. Min ghairi takyifin, ba tare da kwatantawa ba, wala tamsil, ba tare da misaltawa ba. To wannan shi ake, wato ta wannan hanyar ake tabbatar wa Allah wa'annan sifofin, da kuma duka salaf akan wannan suka tafi. Sannan muna fahimtar cewa ita muhabba tana daga cikin sifatul fi'iliyya, ba sifatul zatiyya ba. Muhabba sifa ce ta aiki, ba sifa bace ta zati. Mun san akwai sifatul zatiyya, sifa ta zatin Ubangiji wadda take tare da zatinsa a koyaushe, irin sifa ta ji, sifa ta gani, sifa ta ilimi, wadda sifatun ne zatiyya. To akwai sifatul fi'iliyya, sifa ta aiki wadda in Allah ya ga dama yayi, in Allah ya ga dama ya bari. To za mu ga muhabba sifa ce tana daga cikin sifatul fi'iliya, domin a nan an alakanta muhabba din da tuba. Shi kuma tuban bawa yana sabuntuwa ne daga lokaci zuwa lokaci. Da haka a koyaushe bawa yayi tuba, to Allah yana son wannan tuba. An gane ko? Bawa yana tuba, to Allah yana son wannan tuba. In ka tuba, Allah yana son tubanka. To in baka tuba ba fa, kaga ba ai wannan soyayyar. Wanda ya ki tuba, ya ta zunubi, ya ta zunubi, ya ta saba wa Allah, shi kuma sai Allah ya hushi da shi. Da haka so, wato so daga cikin sifofin Allah yana daga cikin sifatul fi'liya ne. To haka san Ubangiji zaka ga ta ta'allaqu bi asbabiha. Soyayyar Ubangiji tana alakantuwa ne da sabubban da suke janyo soyayyar. Idan har sababin Allah ya soka ya tabbata, sai ya soka. In bai tabbata ba, kaga ba zai soka ba. In ka tuba, sai Allah ya soka. An gane ko? Sannan in ka zama mai haƙuri, sai Allah ya soka. Haka Allah ta'ala ya faɗa, yana son masu haƙuri. In ka zama mai takawa, sai Allah ya soka. Akwai sifofi da Allah ya ambata cikin Qur'ani wanda ya ce yana son masu su. Kaga in ka sifatu da wa'annan sifofin, to an samu sababin da zai sa Allah ya soka. Idan ko baka sifatu da wa'annan sifofin ba, ko ka sifatu da kishiyarsu, to kaga ba za ka samu wannan soyayya ta Ubangiji ba. To kowace sifa daga cikin sifofin Allah wanda suke da alaka da wani sababi, in sababin ya samu, sifar ta tabbata, in sababin bai samu ba, wato sifar ba za ta tabbata ba, ana kiran su sifatul fi'liya, sifa ta aiki. An gane, sifatun ne fi'liya. Da haka in ka tuba, Allah ya soka, in ka ki tuba kuma, kaga Allah ba zai soka ba. Sannan ana nuna mana falalan tuba. Ana nuna maka cewa falala abin nema ne, tuba abin nema ne, abin karɓa, wato abin nema ne daga wajenka. Allah yana neman ka tuba, ya karɓi tubanka. Sannan ana nuna maka cewa tuba yana daga cikin sababban da yake janyo soyayyar Ubangiji. Idan bawa ya zama mai yawan tuba, to Allah zai so shi. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Sannan ana nuna cewa wato son Allah ga masu tsarki, ana tabbatar da son Allah ga masu tsarki. Ayar tana nuna cewa Allah bayan masu tuba, to kuma yana son masu tsarkakuwa, da ya ce wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tsarki. Dukkan wanda yake ƙoƙarin ya tsarkaka, tsarkake zuciyarsa, ya koyaushe yana cikin tsarki, a tsarki wanda yake taharatul hadas, taharatul khubus, sannan kuma baya son kazanta, yana cikin tsafta, yana tsaftace jikinsa daga kowace najasa, to yana zai shiga cikin wanda Allah yake son su. To a nan ana nuna maka kyautata usulubin Alkur'ani, yadda Alkur'ani yake kyautata usulubi na magana, domin a nan ya haɗa tsakanin at-tathhirul ma'nawi al-batini wa at-tathhirul hissi az-zahiri. Sai aka haɗa tsarki na ma'ana na baɗini da kuma tsarki hissi wanda shine na zahiri. Duk Allah ya haɗa. Tuba tsarki ne na baɗini, sannan at-tahara shi kuma tsarki ne na zahiri. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina, nan tahara ce batina, sannan wa yuhibbul mutatahhirin, nan kuma tahara ce zahira. Imam al-Alusi a tafsirinsa yake cewa da ya zo kan wannan ayar inna Allah yuhibbu at-tawwabina, sai ya ce ma asa yabduru minhum min irtikabi ba'd adh-dhunub. Allah yana yafe musu abin da ake tsammanin zai faru daga gare su na aikata zunubai. Idan bayansa suka aikata zunubi, Allah yana yafe wannan zunubi. Sai misali ya ce kal itiyani fil haidi, kamar saduwa da mace a lokacin da take haila. Wannan zunubi ne ko ba zunubi ba ne? Zunubi ne. Saduwa da mace a lokacin, kaga akwai alaka. Me ya kawo maganar tuba? Dan ta aiwa mutum ya sadu da mace tana haila bayan an hana, to me zai yi ya fita daga wannan zunubin? Shi da sai ya tuba.
Yace Imam Ahmad ya fitar da hadisi da Imam Tirmidhi da Nasa'i daga Abi Huraira. Manzo Allah ya cewa man ata ha'idan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya sadu da mace tana haila, to hakika ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace amma wa huwa jarun majra tarhib, wannan hadisin an gudanar da shi ko yana gudana ne a magudanan tsoratarwa, ba wai in ka sadu da ita ka kafirta ka bar musulunci ba, wato tsoratarwa ne, an gudanar da shi a magudanan tsoratarwa. To kaga wannan shine girman laifin saduwa da mace tana haila, kuma yana cewa wannan yana cikin kaba'ira. Da ce duk wanda ya aikata to ya kafirce wa abin da aka saukar wa manzon Allah, wanda shine Alqur'ani. Sai yake cewa fala yu'aridu ma akhrajahu at-Tabarani an Ibn Abbas. Sai dai wannan hadisin baya cin karo da hadisin da Tabarani ya fitar daga Ibn Abbas, yana cewa ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah ya ce ya manzon Allah, asabtu imra'ati wa hiya ha'idun, na sadu da matata tana haila. Yace fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ya'tiqa nasmatan, sai annabi ya umarce shi cewa ya yanta baiwa ko ya yanta bawa. Har ma shi Ibn Abbas ya ce, Ibn Abbas yana cewa kimar bawa a lokacin dinari 1 ne. To amma wannan hadisin da Alusi ya kawo, hadisin bai inganta ba, wannan na biyun, domin a cikin isnadinsa akwai wani mai suna Abdurrahman bin Yazid bin Tamim wanda da'ifi ne, da haka hadisin ba ingantacce ba ne. Amma duk da haka ya kawo shi, ya ce kuma wahaza iza kana, ya ce yake cewa wahaza iza kana al-ityanu fi awwal al-haidi wa damu ahmar. Yace wannan hukuncin cewa in ka sadu da mace tana haila ka yanta bawa, wannan hukuncin ana zartar da shi ne idan hailanta tana farko farko, jini yana jajawur, wato tana farko farko lokacin kaga dai baka matso ba, haila ta kwana 1 ko kwana 2 lokacin mutum bai matso sosai ba. To wannan ya nuna kenan ba matsuwa bace ta sa shi yayi, da haka sai a gallaza masa kafara sai ya yanta bawa, duk da mun ce hadisin bai inganta ba. Sai ce amma idza kana fi akhirihi wa damu asfar, amma idan ƙarshe ƙarshen hailan ne ya kasa haƙuri ta yadda jinin ya zo ruwan rawaya rawaya haka, jinin ba jajawur ba, ya kasa haƙuri ya daina ganin jinin, ya ce to fa yanbaghi an yatasaddaqa bi nisfi dinarin kama dallat alaihi al-asar. To abin da ya kamata ya yi sadaka da rabin dinari kamar yadda asar suka tabbatar. To wannan maganar ta Alusi da ya yi ta a dunkule, malamai sun kawo ƙarin bayani a kanta, domin malaman nan na mazhabobi sun yi maganganu akan hukuncin saduwa da mace tana haila, akwai kafara ko babu. Sun yi ittifaki akan cewa saduwar haramun ne. To amma mai mutum zai yi bayan ya sadu da ya zane masa kafara? To jamhurin malamai, malaman Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya, wato Shafi'iyya da a sabuwar maganarsu, don Shafi'iyya da suna da wani ra'ayi, daga baya suka dawo kan wannan ra'ayin, shi da ra'ayinsu sabo, Shafi'iyya kenan. Imam Ahmad kuma akwai wata ruwaya daga gare shi ta ba dai ta tafi ta yi ittifaki akan wannan ra'ayin, akan cewa mutumin da ya sadu da matarsa tana haila ba komai a kansa sai tuba. Ce la shay'a alaihi illa tauba, ba komai a kansa da zai yi na fansa ko na kafara sai tuba kawai. Zai ta tuba, ya kulla niyyar annadamu ala ma fata wa niyyatu Allah ya uda ila zambin, haka duk ya cika sharuɗan tuba ya tuba, to shi kadai zai sa Allah ya yafe masa wannan zunubi. Amma Imam Ahmad bin Hanbal a wata ruwaya tashi, wadda kuma ita ce mafi rinjayi a wajen 'yan mazhabarsa, domin akan ta aka gina mazhabar, shi ya tafi akan cewa idan mutum ya sadu da matarsa tana haila, to wajib, wato ya wajaba a kansa ya yi kafara ta dinari ko rabin dinari. Sai aka baka zaɓi, ko ka yi kafara da dinari 1 ko ka yi kafara da rabin dinari. Saboda hadisin da Abu Dawud ya rawaito, shi kansa Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Nasa'i. Abu Dawud almajirin shi Imam Ahmad bin Hanbal ne. Imam Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah, daga shi Abdullahi dan Abbas, daga Abdullahi dan Abbas yana cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala fil ladhi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'id. Annabi ya faɗa ga wanda zai sadu da matarsa tana haila, ya ce ya tasaddaqu bi dinarin aw nisfi dinar, yayi sadaka da dinari 1 ko rabin dinari. To wannan hadisin duk da an yi maganganu a kansa, irin su Nawawi, su Ibn Salah, Ibn Hajar ya illata shi da cewa yana da ittirabi da sauransu, amma dai hadisin ya inganta, hadisi ingantacce ne. Akwai da yawa daga cikin malamai magabata da suka inganta shi, ciki har da Albani yana daga cikin malaman da suka inganta hadisin. Da haka hadisin dai ya inganta. Don haka Sai ya zo da cewa idan mutum ya kusanci matarsa tana haila, to zai yi kafara da dinari ɗaya ko kuma rabin me? Rabin dinari. To menene kimar dinari? Dinari kimarsa garam 4 da kar, garam 4 da ɗaya cikin huɗu na garam, garam 4 da kar na garam, ɗaya cikin huɗu. An gane? To in mukaddara garam ɗin zinariya guda ɗaya yana jika 20, garam 4 nawa kenan? Jika 80. Kar na garam shi kuma jika 5 kenan, ka fara jika 85. Kaga akwai tsada. Zai biya jika 85 na saduwar da ya da ita tana haila, ko kuma rabin haka. Rabin haka shine jika 42 da rabi, ko ya biya jika 42 da rabi. An ba shi zaɓi. To kai wanne zaka zaɓa? In kai ne wanne zaka zaɓa? Kaga mai saukin zaka zaɓa. To wannan shine abin da suka ce. To sai malamai kuma suka ce wannan zaɓin da aka bayar an baka shi ne idan ka sadu da ita a farko farkon haila, tunda wancan da ya maganar yan tabawa bai inganta ba, shi dai wannan kuma ya inganta. Sai suka ce to hukuncinsa, wasu daga cikin malaman Shafi'iyya da suka tafi akan wannan sun tafi akan cewa hukuncinsa shine idan a farko farkon hailal ne ka sadu da ita, to dinari ɗaya zaka biya. Idan kuma a ƙarshe ƙarshen hailal ne, to sai ka biya rabin dinari, saboda lokacin an daɗe, watakila ta yi kwana 10 tana yi, ko 6 ko 7, ya matsu ya kasa haƙuri, to sai ya kusance ta a wannan halin, to sai ya ba da rabin dinari, sai aka yi masa sassauci. Amma shi wanda a farko farkon ne tun jinin yana jajawur, to a lokacin me zai yi sadaka da dinari ɗaya. Amma ba duka malamai ba ne suka sallama ma wannan magana. Ta uku, wanda shi da suka ce hadisin ya inganta amma hadisin baya nufin wajabci. Wasu daga cikin malaman Shafi'iyya da Hanafiya sun tafi akan wannan. Hadisin ya inganta, ba kamar Hanabila da suka ce wajibi ba. Suka ce hadisin ya inganta amma baya nufin wajabci, abin da yake nufi shine mustahabbanci. Daka mustahabbi ne ka yi sadaka da me? Da dinari ɗaya ko rabin dinari. Suka ce dalilin kuma da yasa za a fahimci cewa hadisin yana nufin mustahabbanci saboda zaɓin da ya bayar. Inda hukunci ne za a zo da shi na wajibci, ba za a ba da zaɓi ba, sai dai a yanke. An gane? Kafara ta zihari ai ba a baka zaɓi ba, ba a baka zaɓi. Aka ce yan tabawa, in baka samu ba, azumin wata 2 a jere, in baka samu ba, a ciyar da miskini 60, ba a ce ko 30 ko 60 ko 30. Kaga ba a baka wannan zaɓi saboda ita kafara ce wannan wato ainihin ta wajibi. Da haka amma wannan da yake kafara ce ta mustahabi, sai aka baka zaɓi, ko ka ba da dinari ɗaya ko kuma ka bayar da me? Rabin dinari. Wasu ma suka ce ko ka bayar da abin da ya sawwaka. In wata jika 10 ka ba da bayan ka yi tuba tuba mai kyau, kuma ka bayar da wata jika 10, duka yana yi. Haka wasu malamai suka faɗa. Da haka wannan magana da ita ce mafi inganci. Hadisin ya inganta, da haka za a yi aiki da shi, amma akan mustahabbanci ba wajibci ba. Da haka ba wajibi ba ne kafarar, kuma tunda hadisi ya inganta ba za a yi watsi da shi ba. Da haka hadisin ya inganta, za a yi aiki da shi, amma ta fuskar mustahabbanci. Kana iya yin kafarar amma a matsayin mustahabbi, ba wajibi ba. Ita matar da aka sadu da ita, malamai suka ce idan da yardarta ne ta bayar da goyon baya 100% da yardarta, to ita ma za ta yi kafara. Idan kuma tilasta ta aka yi, to ba za ta yi kafara ba. Wasu kuma suka ce a'a, ko da da yardarta aka yi, ita babu kafara a kanta, saboda nassi bai ambaci mace ba. Kuma wannan shine magana mafi inganci. Ita mace ba maganan kafara a kanta, ko da da yardarta ne mijin ya sadu da ita, ita ba za ta yi kafara ba, sai dai shi mijin ya wato ainihin yi kafara. Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, kuma suna tambayar ka dangane da jinin haida. Qul huwa azan, ka ce da su shi wannan jinin cuta ne. Fa'tadilu nisaa fil mahidi, da ka ku kaurace wa mata a yayin haida, a yayin da suke jinin al'ada. Wala taqrabuhunna hatta yatuhur. Mun fassara shi a yayi ko mun fassara shi da lokaci, ko kuma a gurin da haidan yake zubowa, shi da sai zama ismul makan kamar da muka faɗa jiya. Wala taqrabuhunna hatta yatuhur, kada ku kusance su har sai idan sun yi tsarki, ma'ana idan sun yi wanka. Fa iza tatahharna, idan suka tsarkaka, fa'atuhunna min haisu amarakumullah, to ku zo musu ta inda Allah ya umurce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabina, lalle Allah yana son masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son masu tsarki. Sai ce nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fatu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh wa bashiril mu'minin. Wannan ayar wato kamar tazyil ne na ayar da ta gabata, kamar wata jumla ce ta zo don ta yi reshe ga abin da ya gabata na faɗin Allah ta'ala fa'atuhunna min haisu amarakumullah. Abin da ake nufi da shi tausayawa wanda ake magana da su, kamar ana tausaya mana ne, ana son a ɗebe mana kewa domin hanawa da aka yi wa mazaje su sadu da matansu a lokacin da suke haila na tsawon wani lokaci. An yi hakan ne saboda wata fa'ida da za ka samu da ita matar gaba ɗaya. Shi kuma Allah ta'ala ya san irin yadda maza suka shaƙu da mata, irin yadda mata suka shaƙu da maza, wato ba kowa ba ne yake iya haƙuri ya nisanci matarsa tsawon sati ɗaya, wata ma sama da haka. Cikin hakan akwai ba abu ba ne mai sauƙi, akwai wani abu na takurawa a ciki. Amma duk da haka aka hana saboda a kiyaye maka lafiyarka, ita ma a kiyaye mata tata lafiyar, sannan kuma a kiyaye lafiyar zuriyarku. Shi yasa aka yi wannan. To sai aka biyo bayan wannan da wannan ayar don ta zama kamar lallashi da kwantar da hankali a gare ku. Akwai asbabun nuzul na wannan ayar. Asbabun nuzul din suna da yawa. Daga ciki akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Jabir dan Abdullahi kala yake cewa kadatil yahudu taqulu idza ata ar-rajulu imra'atahu min dubriha fi qubliha thumma hamalat kana waladuha ahwal. Suke cewa idan Yahudawa suna cewa, in ji Jabir dan Abdullah, ya ce Yahudawa sun kasance suna cewa idan mutum ya sadu da matarsa daga baya amma kuma ta gabanta, ya sadu da ita ta gabanta inda Allah ya halatta amma kuma daga baya, ya ce to idan ta ɗauki ciki, suka ce idan ta ɗauki ciki ta haihu, to ɗikin wato ɗan sai a haife shi da irin mai idanuwan na haka masu gani, mai sunan shi da Hausa? Yawa, idanuwa masu gani kote-kote, ba su bai da suna da Hausa? Dubin gora, yawa, sai a haife shi yana mai dubin gora. Idan aka sadu da mace ta baya, an gane, sai ta ɗauki ciki. To idan ta ɗauki ciki, in ta haifi yaro sai ta haifi ɗa mai dubin gora. To wannan shine abin da suka camfa, wannan camfi ne na Yahudawa. To sai Allah ya saukar da wannan ayar da ya karyata su, ce nisa'ukum harsukum fa'atu harthakum anna shi'tum, matan ku gonakin ku ne, ku zo wasu ta inda kuke so. To kaga sai aka karyata su. Bayan wannan akwai hadisin da Abu Dawud ya rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa ya kasance wasu kabilu daga cikin al'ansar mutanen Madina, wanda a can da Larabawan Madina al'ansar gumaka suke bautawa, shine al'adar Larabawa. To amma suna tare da kabilu na Yahudawa wanda su kuma Ahlul kitabi ne. To sai su Larabawan suna ganin tunda wa'annan Ahlul kitabi ne, to sun fi mu falala, sun fi mu ilimi. To sai kasance suna koyi da Ahlul kitabi, su Larabawan suna koyi da Yahudawa. To su kuma Yahudawan daga cikin aikin da suke aikatawa ba sa saduwa da mace ta baya, ba sa saduwa da mace ta baya, dan suna ganin wai hakan zai fi zama sutura gare ta. To sai kasance wannan ƙabilu na Larabawa na mutanen Madina sai suka yi koyi da wannan al'ada tasu, sai zama su ma Larabawan Madina ba sa saduwa da matansu ta baya, sai da mace ta yi kwance ta yi rigingine, namiji ya kwanta a kanta, amma ba sa saduwa da mace ta baya. To sai kasance Ƙuraishawa su kuma a can Maka, tunda su ba su cakudu da Yahudawa ba, su kuma suna saduwa da matansu yadda suke so, yadda suke so suna saduwa da su mustaqbilan wa mudbiran, muqbilan wa mudbiran wa mustalqiyan, ta gaba ta baya, a gingine, a kwance, har duka suna yi, su haka suka saba. To a yayin da suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina, to sai wani mutum daga cikin muhajirai ya auri wata mata 'yar Madina bazawara, ya auri 'yar Madina. To da ya aure ta sai ya so ya kwanta da ita yadda suka saba a can Maka, wato suna kwanta da matansu yadda suke so, ta gaba ta baya da sauransu. To ita kuma a nan al'adansu ta Larabawa ba sa yin wannan, saboda sun tasirantu da me al'adar Yahudawa. Shi yasa sai ta ce masa a'a, inna ma kunna nu'ta ala harfin Fasna zalika wa illa fajnubni. Tace mu ana kwantawa da mu ne a kwance a rigingine. Tace ka yi hakan in kana so, in kuma ba haka ba to ka rabu da ni. To don haka sai suka ɗan yi tsama, suna ɗan ja in ja har aka ji su. To sai abin ya wazu cikin gari, sai aka zo aka gaya wa manzon Allah. A ruwayar Ummu Salama wadda Tirmidhi ya rawaito ta, tana cewa matar ce ta zo ta tambayi manzon Allah, amma da ta zo bata same shi ba sai ta gaya wa Nana, sai ta gaya wa ita wato Ummu Salama ce ta gaya wa ɗaya daga cikin matan manzon Allah ga halin da ake ciki. To da manzon Allah ya zo sai ta ce ke je ki gaya masa, sai ta ce ita tana jin nauyi ba za ta iya gaya wa manzon Allah ba. To sai ita matar ta manzon Allah ta tambaya mata, an gane ko, ta tambaye shi, so sai annabi ya ce ya halatta ya sadu da ita ta yadda yake so. To sai wannan ayar ta sauka, nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Tirmizi kuma ya fitar da wani hadisi daga Abdullahi dan Abbas, shi ma Umar Ibn al-Khattab Allah ya kara masa yarda, ya zo wajen manzon Allah wata rana, ya zo wajen manzon Allah ya ce, faqala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, halaktu, ci na halaka. Qala, sai manzon Allah ya ce wa ma ahlakaka, me ya halakar da kai? Qala, ya ce hawwaltu rahli, ya ce na juya sirdina. Ya juya sirdi, wannan kaga kinaya ce. Oh, shi ko manzon Allah ya gane, dama ba su basira suke gane irin wannan. To shi da sai manzo Allah bai bar masa da komai ba, saboda lokacin baya da wani dalili akai. To fa uhiya ila annabi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-aya, ya ce to sai aka yi wa manzo Allah wahayin wannan ayar, nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum, matan ku gonakin ku ne, ku zo wa gonakin ku ta inda kuke so. Imam at-Tabari shi kuma ya fitar da wata ruwaya daga Nafi' daga Abdullahi dan Umar, yana cewa anna rajulan ata imra'atahu fi dubriha fawajada fi nafsihi min dhalika fa nazalat al-aya. Wani mutum ya sadu da matarsa ta baya. Kaga wannan shine yawa mutane iskali. Ku je da lafazin yake, anna rajulan ata imra'atahu fi dubriha. Ko mun ce muku wannan huruful mabani din, ma'ani, huruful ma'ani suna wakiltan juna. Da ya ce fi dubriha sai suka ɗauka cewa to fi kenan cikin duburan da ya sadu da ita. Da haka sai suka ɗauka cewa ai an samu fatawa daga Ibn Umar cewa ana iya saduwa da mace ta ainihin duburanta. Da haka da ya sadu da ita ta bayanta amma ta gaba, ta bayanta amma cikin wurin da Allah ya ce. To da ya sadu da ita ta nan wurin sai ya ji damuwa a ransa, yana ganin kamar bai kyauta ba. To da akwai masu kyamatar haka yadda muka yi bayani. To sai ayar ta sauka tana cewa nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. To wannan ruwayar da wasu suka ɗauke ta suka gina wancan hukunci a kai cewa ya halatta saduwa da mace ta duburanta, to sai aka wato a maganganu suka yawaita har maganan ta kai kunnan shi Nafi marwaicin hadisin, kamar yadda Imam Nasa'i ya rawaito, yana cewa an abin Nadr yana cewa annahu qala li Nafi maula Ibn Umar, ya zo ya ce wa Nafi wanda maula ne na Abdullahi dan Umar, ya ce kad aksara alayka alqawl annaka taqulu an anna Ibn Umar ko annaka taqulu an Ibn Umar annahu afta bi an yu'ta an-nisa fi adbarihin. Yace maganganu sun yawaita akan ka kai Nafi, abin Nadar yake gaya masa wannan, an yawaita cece ku ce akan ka, kana an ce ka ce Abdullahi dan Umar ya bayar da fatawa na halaccin saduwa da mace ta duburansu. Qala Nafi laqad kadhabu alayya, sai Nafi ya ce sun mun ƙarya. Kun ji ko? Sai Nafi ya ce sun mun ƙarya, walakin sa ukhbiruka kaifa kana al-amr, ya ce amma zan sanar da kai yanda abin ya kasance. Yace inna Ibn Umar arada alayya al-mushafa yawman, ya ce Ibn Umar yana karanta min alqur'ani a wata rana, yana karanta min ina saurare. To ana indahu hatta balaga nisa'ukum harsul lakum, ina sauraron shi sai da ya kawo kan wannan ayar nisa'ukum harsul lakum. Yace qala Nafi, sai ya ce min kai Nafi, hal tadri ma amru hadhihi al-aya, shin ka san al'amarin wannan ayar ko mai ayar take nufi? To sai ba shi waccan kissar da muka bayar, ba sai mun tsawaita ba. Yace mun kasance mu Qurayshawa ba ma saduwa da, wato muna saduwa da matan mu ta yadda duk muke so, ta gaba ta baya, amma su al'ansar ba sa yin wannan. Yace da muka zo Madina sai muka auri matan Madina, sai ya zamo mun yi niyyar mu sadu da su yadda muka saba yi da matan mu a Makka, sai suka ce ba su yarda ba. To shine sai aya ta sauka, nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. To kun ji sababban saukar wannan ayar. Kaga ayar Ta sauka ne asbabun nuzul din duka, kamar da muka sha faɗa, ya halatta aya ɗaya ta samu asbabun nuzul da yawa, wannan ba laifi ba ne. Sannan sababin nuzul din abin da yake nunawa halaccin saduwa da mace ta duk yanda ya yi muku daɗi, ba a haramta ba in dai ta inda Allah ya halatta ne. Allah ya ce ne sa'ukum harsul lakum, ay zawjatukum mawdi'u harsul lakum, wato matanku gurin shuka ne a gare ku, kamar yanda ƙasa take gurin shuka a gare ku. Yanda ƙasa ake zuwa a tona rami abin ne abin shuka, hatsi ko gero ko dawa ko maiwa ko alkama ko wani abu, tsoron ya fito ya yi yabanya ya girma har ya kai lokacin nuna a girbe shi a amfana da shi. To haka Allah ya kwatanta mata in an kwatanta su da game da mazajensu, sai ya zama kamar gonaki ne ga su mazajen da mijin zai je ya shuka abin shukawarsa, wanda shine maniyin da yake fita lokacin saduwa, shine aka kwatanta da irin da manomi yake zuwa ya tona ƙasa ya shuka. To idan ya shuka wannan, wato ainihin ya zuba wannan sinadari na haihuwa a cikin mahaifanta, to sai wannan mahaifar sai ta ɗauki wannan cikin, sai ta kumbura, kamar yadda ƙasa idan aka yi ruwan sama tsiron da yake ciki ihtazzat wa rabat, sai ta girgiza sai ta kumbura, an gane. To haka sai ka ga wato mace ta cikin nata ya kumbura. Ƙarshe wa ya khuruju basharan sawiyan, sai a samu ɗan adam ya fito miƙaƙƙe lafiyayye wanda kuma zai zo a ci amfaninsa. To wannan kaga sai aka kwatanta mata da gonaki. Wannan kalmar ta harsul lakum, kalmar hars ɗin ana kamar yadda ana itlaƙin ta a gonar da ba komai wadda yanzu ne za a je a yi shuka, to haka ana itlaƙin kalmar akan gonar da take cike da 'ya'yan itace, kamar da Allah ta'ala ce ani gudu ala harsikum, ku yi sammako akan me harsikum. Me harsikum? Ai ba wato ba gonar ba, ana nufin lambunku wanda gonar ta nuna, lambun da suke zuwa a kowace shekara ko kuma a kowane lokaci suna girbar 'ya'yan itacen da yake ciki. Sai suka ce wa junansu ku yi sammako mu je gona don mu girbe amfanin gonanmu kafin mutane su farka daga bacci. To kaga ashe kalmar harsa ana itlaƙin ta ga gona wadda take tana ɗauke da 'ya'yan itace. To an kwatanta mace da ƙasa, aka ce nisa'ukum harsul lakum, domin kowanne daga cikin biyun yana wato samar da abin da yake mai amfani. Ita mace wato tana wato kowanne daga ciki yana bayar da gudunmawa, su mata suna bayar da gudunmawa, ita ma ƙasa tana bayar da gudunmawa game da abin da zai dawwamar da rayuwar ɗan adam. Su mata suna bayar da gudunmawar sinadarin da za a samar da ɗan adam, su suke ɗaukar cikin su rene cikin, an gane ko, cikin cikin su ya fito su ci gaba da bashi nono. Ita kuma ƙasa ita take renan sinadarin da ɗan adam ɗin zai ci ya rayu. Kaga suna da kamantacceniya ana. Ita take ɗauke da sinadari wato al'anasir takwiniya, wato sinadari wanda yake kawwane ɗan adam ɗin. Ita kuma al'ardu ƙasa ɗin ita kuma tana kunshe bi asbabi hayatihi, wato sinadarin da yake zama sababi na rayuwa. To da in ka zo duniya akwai lokacin da za ka yi zamanin shan nono ka dawo a yaye ka daga nono. To yanzu abin da ƙasar ta fitar kuma shine za ka ci gaba da ci ka rayu. To a nan kamar ana son a nuna maka cewa ɗa namiji shi yana da ‘yanci wajen saduwa da mace a lokacin da ya ga dama, amma ba tare da ya ɗauki lokacin da zai cutar da ita ba. Saɓanin ita macen wanda ba ta da ‘yancin ta hana kanta ga miji in dai ba lokaci, in dai ba wato wani matsala take tattare da ita ba, ko ta rashin lafiya ko wani abu irin wannan, ko ya zama ba za ta iya ba. In dai namiji ya buƙace ta, to ita wannan tana da dole ne ta biya wa mijinta buƙatarsa a lokacin da yake da buƙata. Amma shi namiji ba a yi masa wannan wato wajabcin ba, shi annashi itum lokacin da kuke so. Da haka lokacin da yake da buƙata shi an ba shi abin a yalwace. To amma kuma shari'a ta yi masa wasu dokoki da zai kiyaye, wato ita kan kanta karye abin da zai takura mata, wanda wannan gabar tana da muhimmanci, sai mu bari in mun zo darasi mai zuwa sai mu tashi daga kanta insha Allah, sai kuma abin da zai biyo baya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.